حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية بن صالح عن عمرو بن قيس أنه سمع عاصم بن حميد قال: سمعت عوف بن مالك يقول: كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة فاستاك ثم توضأ ثم قام يصلي، فقمت معه فبدأ فاستفتح البقرة، فلا يمر بآية رهبة إلا وقف فسأل، ولا يمر بآية عذاب إلا وقف فتأول، ثم ركع فمكث راكعا بقدر قيامه، ويقول في ركوعه: سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، ثم سجد بقدر ركوعه ويقول في سجوده: سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، ثم قرأ آل عمران ثم سورة سورة، يفعل مثل ذلك.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wannan hadisi ya zo a cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 817, daga Muhammad bin Ismail, ya ce Abdullahi bin Salih ya ba mu labari daga Muawiya bin Salih daga Amr bin Qais, ya ce sami'a Asim bin Humayd, ya ji Asim bin Humayd ya ce sami'tu Auf bin Malik, na ji Auf bin Malik ya ce kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance tare da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, lailatan, a wani dare. Shine yana kula da yayin fiyayyen halitta yake a dare, ce muna tare a wani dare. Fastaka, sai tashi ya aswaki. Iya daga cikin lokacin sunna yin aswaki shine kana farka a dare a bacci sai kai aswaki. Lokacin da ka daɗe ba kai magana ba ana aswaki. Lokacin alwala sunna ne yin aswaki. Lokacin tada ikama sunna ne yin aswaki. Lokacin shiga gida sunna ne yin aswaki.
Na'am.
To shine fastaka, sai yayi aswaki. Wannan ga hadisin laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwak inda kulli wudu da sala, ga hadisin a Muslim, hadisi 252. Thumma tawadda, sai yayi alwala. Thumma qama yusalli, ya tashi yana sallah. Fa qumtu ma'ahu, ni ma sai in tashi ina yi. To kai ya zaka kana wani zaka bar yin halitta shi kadai? Ba dole ka samu wata gan haɗaɗɗiyar sallah ba. Aka ce ka bi sallah ka ai ka more. Ya ce sai in tashi ni ma na jona. In ga ustazai kenan sai ka sun ce wai mun jona. Fabada, sai ya fara, fastaftaha al-baqara, sai ya buɗe karatun Baqara tun daga bismillah alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, fala yamurru bi ayati rahmatin illa waqaf. Ba zai karanta ayar rahama ba sai ya tsaya a kanta. Fasa'al, ya roki Allah rahama. In ya kira rahama ko aljanna ko jinkai ko gafara, sai ya tsaya ya yadda zango ya roki Allah. Wala yamurru bi ayati ala azabin illa waqafa fata'awwaz. Ba zai kira ayar azaba ba kuma sai ya tsaya ya roki Allah ya kare shi daga azaba. Wannan shine me tadabburi.
Na'am.
In ana karanta shine babbar matsalar mu a yau. In muna sallah muna gaggawa ai a gaba. Don haka zaƙi da ɗanɗanon Ƙur'ani ba ma samu. Umarnin Ƙur'ani bai cika da tasiri a kanmu ba, hani bai cika hannuwa ba, saboda kullum ana karanta Ƙur'anin munhaji, amma mun fi damuwa da a gama sallah. Amma su idan sahabbai fa ana karanta Qur'ani ko a sallah ko a wajen sallah, sahabi idan ana tilawa ya zauna haka, Albara bin Azib ya ce tsuntsu yana iya sauka a kansu ya ɗauka bishiya ce ko ice ne,
Allahu Akbar.
saboda mutum ko motsi baya yi. Ya ce mutum nutsuwa idan ya yi sai dabba ta ɗauka ko tsuntsu ice ne a wurin, saboda ko motsi baya yi, sai ya zo ya sauka a kansu. A wata riwaya kuma ya ce faka anna ala ru'usina tayr, kai ka ce tsuntsaye ne a kawunanmu da ba ma son mu yi motsi su tashi. Haka mutum yake yana zaune. Amma mu tadabburin yayi karanci. Yanzu da Allah, Ramadan ɗin ba da shekara ta 1440, wanda suke zuwa tafsiri a nan, a wace aya muka fara tafsiri? Akan wace aya muka tashi a Bakara? Kaga wannan tambaya ce Allah mai sauƙi. Akan wace aya aka tsaya? Wacce ce ta ƙarshe da na yi tafsirin ta a nan da tashi? Kar ma mu je nesa. An yi sallar magariba, na zo liman yana sallah. Wace sura ya karanta a raka'ar farko?
Suratul Hajj. Na zo yana kan daidan wa bashirul mukhbitin, aya ta 34 a cikin Hajji. Alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum was-sabirina ala ma asabahum wal muqimis salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Sai ya karanta wannan zuwa 35. Akan aya ta nawa ya tsaya? Kan wace aya ya tsaya? Na aya ta 37 ya tsaya, haka ne. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu minkum. A daidai kan ayar, a ina ne ya tsaya ya maimaita karatu sau biyu?
Allahu Akbar.
Ai tambaya, a daidai kan wata aya ya tsaya? Kazalika sakharna halakum. A daidai kanta ne tun da ya fara nan ne kaɗai tsaya ya maimaita. Na samu aya ta biyu duka. Duka ƙarshen ayoyi, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, waɗannan maddul aridul sukun din na ƙarshe ƙarshe dukkaninsu ya cika madda, amma a guda ɗaya bai cika madda ba sai takaita, wanda halal ne. A ina ne? Ai tambaya ce mai sauƙi. Tambaya ne mai sauƙi. A ayar farko ne kawai rabbil alamin sai tsaya, amma duk sauran yayi cika madda, yayi ta yin madda akalla haraka biyar zuwa shida. A iya kadai nan ya tsaya. A raka'ar farko muryarsa ta saba da ta biyu. A muryar farko katun waye? Sautin ya zama sautin Ayubi. Me mai wahala? A Fatiha ya tsaya ya yi ribas sau ɗaya ya ci gaba. A ina yi? Ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. A nan ne ya dawo da baya ya wuce. Bayan nan wata sura ya karanta? Najm, aya ta nawa? Wa an laysa lil insani, aya ta 39. Yana karanta da sanda ya je ina? Wasjudu lillahi, ita ce aya ta ƙarshe, aya ta nawa? Ta 62. Ya tsallake aya guda ɗaya a karatun da ya yi. Halal ne, amma ya yi tsallaken aya ɗaya. Bai karanta wa annahu huwa rabbu shi'ra ba. Ita kadai ne tsallake. Aya ta 49.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Za ku halaka kun kula da haka? Ita kadai ce. Kai, mu ci gaba da karatun da Allah kar ku tada. Haka ake so tadabburi a Qur'ani. In ka ji karatu, ba kawai sallah ka muka ga wannan hikima kan da Qur'ani a sallah bayan sauke farali, Qur'anin yayi tasiri a jikinmu. Idan ba mu tuna wani sura a karanta, yaya aka karanta, me aka ce, yaya aka ce, ya za mu iya aiki da shi? Ai ba wai kawai mu yi sallah ba ne, akwai hikimar da yasa aka yi karatun a bayyana don kowa ya ji. Allah ya rufa mana asiri. Thumma raka'a, yayi ruku'u, fama kasa raki'an bi qadri qiyamihi, sai ya daɗe a ruku'i kwatankwacin tsayi wanda yana karatun Bakara. Kuma Bakaran ana yi duk ayar rahama a tsaya a roƙi rahama, duk ayar azaba a tsaya a roƙi Allah kariya daga azaba. Amma san da ya ruku'i da tsawonsa ya kai wannan. Wa yaqulu fi ruku'ihi, a ruku'insa yana cewa subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Wannan tasbihi ne da ake iya yin sa a ruku'i. Subhana dhil jabarut. Kalman jabarut daga kalman sunan Allah ne al jabbar. Kalman jabbar na da ma'ana biyu. Jabbar shi ne yana tilasta yi abin da yake so, ko ba a so zai sa a yi. Na daga cikin tilasta sai mutum ya jinya baya so ya yi.
Shine jabbar. Ba wai sai abin da kake so ba, ko mutum ya ki bautar Allah, yayi sallah, ya yarda da Allah da yake, to akwai abin da Allah ya sa sai yayi. Dan Allah ya masa bai isa ba. Akwai abin da in an ce kai sai ka yi. Bi ma'ana yana iya tilastawa a yi. Wal kibriya wal malakut daga kalmar al mulk ne, wanda yake ma'aboci mulki ne. Wal kibriya daga sunan Allah na al-kabir ne. Wal azama daga sunansa na al-azim. Kabir wanda ake ɗaukaka, al-azim wanda ke da girma. Thumma qadara bi qadri ruku'ihi, thumma sajada bi qadri ruku'ihi, sai sujada kwatankwacin ruku'in da yi. Wa yaqulu, yana cewa fi sujudihi, a cikin sujada, subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Wannan ana yi a ruku'i da sujada, kuma ana yi a farilla ko nafila. Thumma qara Ali Imran, sai karanta Ali Imran a raka'a ta biyu. Thumma suratan suratan, sai ci gaba da karantawa sura bayan sura. Ali Imran ya karanta Nisa'i, Ma'ida, An'am, A'raf, haka ya ci gaba da karatu sura sura, suratan sura. Ya fa'alu mithla zalik, kuma haka yake yi. Wato mithla zalik, in ya karanta Ali Imran to ruku'in kwatankwacin tsawonta ne. Kaga Ali Imran ba ta kai Bakara ba. Sannan in yayi Nisa'i, kwatankwacin tsawonta ruku'in. Idan ya zo yayi Ma'ida, kwatankwacin tsawonta. To kowace sura idan yayi, kwatankwacin tsawonta ne ruku'in ta, haka ake zuwa a yi sujadarta. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka yi ta aikatawa. Idan in ya karanta Rahaba ya ce Allahumma inni as'aluka min fadlik, sai roƙi Allah ya ce ya Allah, ina roƙonka falalarka. Idan ya karanta ta azaba sai ya ce misali Allahumma inni a'udhu bika min sakhatika, to sai ya tsaya ya roƙa. Wannan a magana mafi inganci a sallan nafila ake yi, ba a sallan farilla ba. A ina ga mun zo ƙarshen babin ko?
Zo ƙarshe.
To alhamdulillah, ai mun yi sa'a kenan.
Sa.
Insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على